Yau ne muka ci karo da wani, kafin mu je ko'ina, a yau ne muka ci karo da wani labari na kakakin wata ƙungiya da ake kiranta Arewa Youth Assembly. A wannan kakakin ƙungiyar ana kiransa da Muhammad Salihu Ɗanlami. Ya yi magana kan abin da ya shafi matatar man Dangote. Ya zo ya shirga mutane ƙarya, ya faɗa mutane maganar da ya ga dama, watakila saboda an ɗauki hayarsa ko saboda an biya shi. Amma na tausaya masa saboda lissafin da ya yi ya nuna cewa shi ko a makaranta, lokacin da ya makaranta, wallahi baya cin maths. Idan kuma kana cin maths a makaranta da economic, in dai kana cin waɗannan, dan Allah ka ɗaga wa mutane certificate ɗinka su gani nawa kake ci a maths, nawa kake ci a economic. Saboda lissafin ka ya nuna kwata-kwata kai baka ma san lissafi irin wannan lissafin baka da shi, kuma baka san abin da kake ba a lokacin da kake wannan maganar. Na farko, kamar yadda ka faɗa a maganganunka, kai shugaban waccan ƙungiyar wacce take cewa ƙungiyar Arewa, kuma wannan ƙungiyar ma mu 'yan Arewa ba mu santa ba, ba mu da alaƙa da ita, domin Arewa ce ƙungiya ce mai wa 'yan Arewa zagon ƙasa. Abin da kake cewa, ka ce Dangote, abin da shi wannan mutumin yake cewa wai Dangote rigimar su da ɓangaren matata, maganar su da rigimar su da NNPCL shine wai Dangote ya je dole ya dage waɗannan hukumomi sai sun bar shi shi kaɗai yana shigo da mai ko yana siyar da mai. Ma'ana wani lasisi Dangote yake so a bashi na shigo da mai shi kaɗai ba tare da an bawa kowa ba, bayan da akwai sauran mutane. To a gurguje, wannan maganar da ka faɗa ka ce wai kun binciko, wannan ƙarya ce tsagwaranta, domin dukkan lissafin da aka yi, dukkan hargitsin da aka yi daga sati 2 zuwa yanzu ko sati 3 zuwa yanzu akan maganar Dangote, babu inda aka ce Dangote, babu inda su Mele Kyari ko su shi wancan mutumin wanda ma ba zan bayyana sunansa ba, wanda 'yan majalisa suka ce shugaban ƙasa ya ma dakatar da shi saboda mai shi ne yake nema ya kawo cikas a harkar matatar Dangote ɗin, shugaban da yake kula da asalin ingancin albarkatun mai ɗin. Shi wannan mutumin ko shi bai fito ya faɗi wannan maganar da kai mai magana da yawun wannan ƙungiya ka faɗa ba, ƙungiyar da babu ita ma. Saboda haka asalin abin da ya haɗa waccan rigimar magana ce ta inganci na shi man Dangote da aka ce bai da inganci, kuma 'yan majalisu tun a lokacin suka ziyarci gurin, aka je aka gwada a gabansu, 'yan majalisa suka gaya wa 'yan Najeriya cewa maganar man Dangote bai da inganci, suka ce ba haka ba ne ba. Amma kai saboda tsabar rashin adalci, saboda yi wa Arewa zagon ƙasa da rashin kishin ƙasa, sai ka fito kana cewa ba wannan magana bace, wata magana ce daban kun bankaɗo. Wallahi ƙarya kake yi. Ni na ce ƙarya kake domin kai ka fara fito da wannan magana. Sannan ka manta lokacin da aka yi waccan maganar ta Dangote ya fito yana magana ya ce akwai hannun jari, ko in ce akwai hannun jari da gwamnati ta yi alkawari za ta bashi 20%. Wannan 20% ɗin da aka yi alkawari za a bashi, ya ce har yanzu abin da aka bayar 7% ne aka bayar. Ko da in ma Dangote bai faɗi wannan ba, bincike ya nuna 7% aka bayar gabaki ɗaya. Ma'ana maimakon 20 an ba da 7. Sannan man da za a bayar, za a ba matata ɗin wanda aka yi mata alkawari, aka yi signing akan za a bata jirgin ruwa 15, kamar inda na faɗa a karatu na baya. Abin da aka bayar jirgin ruwa 5 kacal, yanzu ana bin jirgin ruwa guda 10 ba a bayar ba. Ta inda wannan zai tabbatar da maganar da Dangote ya faɗa gaskiya ne, ko da maganar da aka bincika aka tabbatar gaskiya ne, gwamnati da gangan ta hana Dangote mai. Yau ɗin nan muna 29 ga watan 7 ɗin nan, a yau 2024, yau zaman da shugaban ƙasa ya yi da shi da 'yan majalisarsa ta zartarwa, ministocinsa kenan. A yau ɗin nan an fitar da sanarwar cewa an yadda za a ware ganga 450,000 wanda za a yi amfani da su a cikin gida, sannan kuma za a yi producing na kuɗi na musamman wanda za a ba wa matatun cikin gida, wacce za a fara bawa ita ce matatar Dangote. Inda ana bata, me yasa yau shugaban ƙasa ya fitar da sanarwar cewa yau za a ci a fitar da shi yasa wancan a fitar da waɗannan gangunan mai kuma da waɗancan kuɗi a bawa, a fara ba matatar Dangote? Inda ana bayarwa, ai kaga da sai a ce a bawa sauran matatun domin Dangote muna bashi. Amma yau ɗin nan fa, yau 29 ga wannan watan, yau ɗin nan, yau Litinin, a yau ne shugaban ƙasa ya wancan zaman ya zartar da wannan. Shi yasa a wancan lokacin na ce na rantse da Allah Tinubu ne baya so a ba Dangote mai, da yana so a bashi da an bashi. Yanzu ga magana ta fito, kaga asirinsa ya tonu shi Tinubu, domin yau ya ba da umarni a bashi, kuma wallahi ba za ka gani tunda Tinubu ya ba da umarni a bashi, in ba shi ya koma daga baya ya ce kar a bashi ba, sai an ba da wannan ma. Kuma kai abin da yasa na ce baka da economic, baka san lissafi ba kuma. Ai in gaskiya ne ma Dangote ya yi maganar cewa a daina bawa kowa dama ya shigo da mai sai shi, ai dai yayi daidai, domin man da ake shigowa da shi ai karya tattalin arzikin Najeriya yake yi, domin ana fita da dollars A je wasu ƙasashen a je a siyo mai, kamar waccan ƙasar Meta ɗin nan da ake maganar cewa su Mele Kyari ko wasu daga cikin NNPC jagororin suna da matata, duk da Mele Kyari ya fito ya wanke kansa ya ce shi bai da matata. To kai da Mele Kyari dama wane ne ya ce kai kana da matata? Ai tun da ka fito ka ce baka da matata, in ba sa abu to kana da ita a wurin, domin ba wanda ya zo ya ce kai, amma sai ka fito ka ce kai baka da matatar mai. Kuma bincike ya nuna lallai wannan Meta ɗin, wannan ƙasa ɗin, 'yan Najeriya kusan duk man da ake sha daga Najeriya daga can ake ɗebowa a kawo. Saboda me? 'Yan Najeriya waɗanda suke aiki a NNPC, kamar yadda Dangote ya faɗa, suna da hannun jari a wurin, suna da matatu waɗanda suke kawo mai. Saboda haka in Dangote ya ce a dawo ana bashi mai shi kaɗai, to kaga ba za a canja dollars ba, za a canja naira da dala kenan a tafi siyo mai ba. An daina mana ƙaryar cewa mai dala ta yi tsada, saboda haka dole mai ya yi tsada, lita ɗaya dole a siye shi naira 800 ko 700. Domin me? A cikin gida ake tacewa. Kuma kai wannan Muhammadu Salihu Ɗanladi ba ka kishin ƙasa, ba ka kishin arewa. Kuma wallahi muna tabbatarwa da koma waye, kaza ko ta arewa ce mutum zai taɓa ta, in dai bai da kwakwaran hujja, wallahi ya jira mu, za mu masa fata-fata, za mu masa kace-kace, domin ba ku isa ba. Ba wanda ya isa ya dinga fitowa yana lakace wa mutanen mu hanci, yana lakace musu baki, yana abin da ya ga dama saboda kurin an sallame shi, an bashi kuɗi. Abin mamaki kuma, wai kai kana da wata, wai wata ƙungiya kake karewa ta arewa. Wallahi ka gama jin kunya, ka gama jin kunya ƙarshe. Dan inda ƙasar da aka ci gaba ne, Dangote ba shine zai ce a dawo ma a dinga bashi mai shi kaɗai ba. Ƙasar ce da kanta za ta ce tunda Dangote na da matata, to saboda haka shi kaɗai za a dinga bawa mai, domin mansa zai wadaci 'yan Najeriya. Haka ya kamata a yi. Kuma da ya kamata Najeriya a sa dokar ta ɓaci, su waɗanda suke shigo da mai ɗin, dillalan man, su haɗa kuɗi kuɗi su ma su yi ko da ƙaramin matata ce a Najeriya su dinga tacewa, a daina canja dala ana zuwa ana siyo mai, domin haka ne hanyar da za a bi a samu sauƙi. Amma kai saboda baka ƙaunar Allah, kana so abu hanyoyin da za a ci gaba da cutar 'yan Najeriya, kana son abu hanyoyin da za a ci gaba da canja dala ana zuwa ana cutar mu, ana siyo mana mai jabu ana kawo mana. Saboda haka da wannan, wallahi ka gyara halinka. Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Kar ku takuɗa ƙarya da gaskiya, ku ɓoye gaskiya alhalin kuna sani. Allah ya ce wannan haramun ne. In musulmi ne kai, na maka wannan nasiha din. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka bari. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya yi magana kan abin da ya shafi shaidar zur. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kashin gida yana lissafo laifukan da Allah subhanahu wataala baya ƙauna. Amma da ya zo magana kan shaidar zur, maganar da baka san inda take ba, an zo an faɗa maka ka zo kai shaidar ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi zaune ya dinga faɗan shaidar zur. Sahabbai suka ce har sai da muka buƙaci, har sai da muka himmatu mu cewa annabi da ya shiru haka. Domin me? Saboda girman shaidar zur. Amma kai saboda tsabar kai dan shaidar zur ne, ka zo kana faɗin maganar da ba haka take ba saboda ka ɓata Dangote suna. Mu ba muna faɗa ba ne dan mu kare Dangote, muna faɗa ne dan kishin ƙasar mu, dan kishin nahiyar mu, dan kishin abun da yake namu yafi wanda yake ba namu ba. Wannan shine dalilin da yasa muke wannan. Saboda haka irin ku irin ku, da fatan Allah ya sa in za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba Allah ya wulaƙanta ku, tunda wulaƙanta al'umma kuke buƙata ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minti nawa?
8.
Na zata na kai 10.
Shikenan.
Yayi. Wannan zai.